بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba a 3 ga watan Safar a hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina 1445. Haka ne ko? Haka ne? Da 46, da 46, wanda ya daidai da, zakallahu khairan, wanda ya daidai da 7 ga watan 8, watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024. Haka ne shi? Daidai na faɗa? To masha Allah. A rana ce da muke karatun littafin Ashifa bi ta'rifi huquqi Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau za mu tashi fasli na biyu a kismi na biyu kuma babi na biyu. Fasli na biyu a kismi na biyu a babi na biyu har yanzu, wanda shine darasi na 11 a wannan kismi kenan. Shine alfaslu Thani, thawabu mahabbatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan fasali zai yi magana akan sakamako ko lada na soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Menene ta goma shi? Menene sakamako da mutum ke samu na soyayyar shi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Ma'ana wata wane menene ƙarshen sakamako ko natija da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take bawa mai yinta? Shine fasali wannan abin da wannan fasali zai yi magana. A baya fasalin da ya biyo shi, fasalin farko, shine wanda ya magana akan wajibcin soyayyar. To ita soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ta wajiba, sannan kuma kaga an karanta fasalin da yake magana akan luzum mahabbatihi ba, wajibcin soyayyar, cewa dole ne ka so shi sallallahu alaihi wasallam. To kuma in ka so shi, shikenan lada ne Allah ya tana dama, kamar yanda dukkan ayyukan ibada, in kai kaza kana da lada kaza, in kai kaza kana da lada kaza. La za mu ji a wannan faslin abin da soyayyan take samarwa. حدثنا أبو محمد بن عتاب بقراءة عليه، حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد، حدثنا أبو الحسن علي بن خلف، حدثنا أبو زيد المروزي، حدثنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا عبدان، حدثنا أبي، حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن سالم بن أبي الجعد عن أنس بن مالك أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: متى الساعة يا رسول الله؟ قال: ما أعددت لها؟ قال: ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صوم ولا صدقة، ولكني أحب الله ورسوله. قال: أنت مع من أحببت. الله أكبر. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Anas bin Malikin, Allah ya ƙara masa yadda, za mu ga hadisi ne da ya kawo shi mawallafi littafin, wato Alqadi Iyad, ya kawo isnadin Imam al-Bukhari, wanda hadisi ne Imam al-Bukhari ya rawaice shi fil adab, sannan Imam Muslim ya rawaice shi fil adab aidan. A wannan asihahu kenan. Sauran malaman sunan daga ciki su ma sun rawaici wannan hadisin, cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam: mata sa'a ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, yaushe da tashi alkiyama ne? Wannan mutumin an ce Sayyidina Umar ne a wata riwaya.
A wata riwaya an ce Abu Dhar al-Ghifari. To haka dai an faɗi wasu ma bayan su a wasu cikin sahabbai cewa wane ne, wane ne, wane ne. Zai yi ya faru daban-daban, zai yi kuma lokaci guda ne, amma an samu a bambancin riwaya na wane ne. Amma dai mafi yawan riwayoyi irin wa'annan da suke cikin siha, an ce kawai wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi wato magza din, ainihin abin da ake nema dai shine amsar da zai biyo bayan tambayar. In ma wane ne dai duk ɗaya ne, duk ɗaya ne in ma wane ne. Kawai dai menene ainihin magza din abin da amsar ta ƙunsa? Ya ma'aikin Allah, me yaushe ne tashin alƙiyama? Mata sa'atu, yaushe za tashi alƙiyama? Ka san sahabban manzala sallallahu alaihi wasallam su da mu akwai bambanci. Ina yawan faɗa ko bambanci shine su suna da wato tiket ɗinsu na shiga aljanna a hannunsu daga wanda yake da yaƙini, Annabi Muhammadu. Abin da nake nufi, su ‘yan aljanna ne, sun sani, suna sane da cewa su ‘yan aljanna ne saboda sun ji daga harshen wanda ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Saboda mene? Saboda allamahu shadidul quwa. Ko sun ji daga harshen wanda alimun bisirul ghaibi qabla kiyanihi, wanda bai faɗan abin da ba haka ba, in ya faɗa Allah ne ya faɗa. To su ‘yan aljanna ne, sun sani. Saboda haka shi yasa suke shauƙinta, suke shauƙinta. Ina yawan faɗa cewa an tambayi Dr. Hadi ɗan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. Wani ya tambaye shi ya ce mishi, akramakallah, ya yi majalisi ya faɗi aljanna da sakamakon abubuwan da 'yan aljanna za su samu a gidan aljanna. Wani ya shauƙi sai ya ce, dan Allah akramakallah, to me yasa kuma aljannan nan sai an mutu, amma kuma ba ma so mu mutu? Ya ce saboda babu da yaƙinin aljanna ɗin, saboda kowanmu ba shi da ba mai yaƙini in ba sahabi ba. Wanda yake faɗin ɗan aljanna shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yanzu ya yi wafati, ya faku. Saboda haka yanzu ba wani a duniya da zai ce yana da yaƙinin an masa menene, an masa bushara da aljanna. Mai busharar baya nan, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka yanzu kowa lalube yake yi, yana fata, sai dai a ce ana fata, ana fata ko. Amma su sahabbai ba wai fata ba ne, suna da yaƙini su yan aljanna ne. Shi yasa a kullum idan an yi maganan aljanna suna shauƙin ta sama da duniya. Sahabi bai tsoron ya mutu, saboda ya san in ya mutu ina za shi? Aljanna. Ya san yana da yaƙinin zai je wani wuri ne wanda tsakanin wurin, bambancin wurin da duniya kamar akwai da babu ne, kamar gidan kurkuku ne. Ai misalin ma ya fi haka. Na son ce kamar gidan kurkuku ne da rayuwa a inda ka fi so a duniya. Ka san kowa yana da inda ya fi so. Kar in ce Amerika da Ingila da Faransa da China da Saudiya da ni na fi so rayuwa a Madinatin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bijiwarihi sallallahu alaihi wa sallam. Na san duk mumini ma ya fi son haka. Ko wani kuma zai ce shi wallahi ya fi son garinsu. To ma watakila Madina ce garinmu. To duk inda dai kai wato ka fi jin daɗin rayuwa, ka zama shugaban ƙasa a ƙasar ku misali, da ɗan kurkuku da shugaban ƙasa a ƙasar su, wato da ɗan kurkuku a Najeriya da shugaban ƙasa a Najeriya, to misalin ya fi haka tsakanin wanda ya san aljanna kuma ya san rayuwar duniya, sahabbai kenan. To shi yasa su cigiya ma suke, dan Allah wai yaushe ma za ta shi alƙiyaman ne, musamman bayan wafatin manzala sallallahu alaihi wasallam. Kafin wafatin manzala sallallahu alaihi wasallam, tun da dama mafi abin da ake shauki a aljanna duka shine Annabi Muhammadu. Kamar yadda aka tambayi wani cikin bayan Allah sufaye ko aka tambayi wani, ya tambaye shi yace, me za ka gaya mana a aljanna wanda zai ƙara mana shauki da aljanna? Sai ya ce fiha Rasulullah. Sai ya ce a cikinta Annabi yana nan. Me za ka gaya mana wanda zai sa mu ƙara shauki da aljanna? Ya ce Annabi na cikinta. Wala raltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahawal khuldi kullu mubassari, inji Shehu ko radiyallahu anhu. Yace duk mai hankali da ba dan in ya je aljanna yana shauƙin zai haɗu da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, to da bai ma shauƙin aljannan ba.
In dai za a ce Annabi sallallahu yana wani wuri daban, wannan wurin wani wuri su yana da sunan shi daban, aljanna ita kuma tana nan daban, an tsara ta wa muminai. To duk wanda ya kai kimma a imani zai so inda Annabi yake ne, ba aljanna ba. Ma'iyatin rasul za mu faɗa a wannan hadisin yanzu. Saboda haka ya tambaye shi, ya Rasulullahi, mata sa'a, yaushe za ta sha alƙiyama? Sai ce, ma a adarta laha, me ka tanada wa kiyama din? Ma'ana wani tanadi ka yi ma kiyamar har kake gaggawan ta zo? Tanadi, ka san shi tanadi ma kiyama biyu ne: tanadin abin da zai nisantar da kai da azaba, ya kusantar da kai da rahmar Allah. To me kai wanda kake ganin yanzu, eh, lalle yanzu kam na shirya? Ma a'adatta laha, me ka tanada mata? Kala, sai ya ce, ma a'adattu laha min kathiri salatin wala sawm wala sadaqa. Ya ma'aikin Allah, wallahi ban tanada mata yawan sallah ba. Abin da yake nufi da kathiri salatin a nan, yana nufin ban tanada yawan sallar nafila ba, yana nufin bayan farilla, bayan sallar farilla. Rasulullahi, ban tanada yawan sallar nafila ba, wala sawm, ban tanada mata yawan azumin nafila ba ta tsawu'i, wala sadaqa. Kaga nan bai ce zakka ba, sai ya ce wala sadaqa. Ban tanada mata yawan sadaka ba. Saboda haka duk ina da kusuri a cikin waɗannan abubuwan bayan na farilla. Ko wala tazawwatu qabla al-maut nafilatan wa lam usalli siwa fardin wa lam asumi. Ko inji al-arif billah Imam al-Busairi, wa lam usalli siwa fardin wa lam asumi. Ban yi yawan sallah ba bayan ta farilla, ban yi yawan azumi ba bayan na farilla, ba wani aiki da na yi bayan na farilla. To na farillan dama ake nema ka cika shi, in ya cika to sai ka bi kuma sauran bayan abin da soyayyar manzala sallallahu alaihi wasallam. Yace, walakin ni uhibbullaha wa rasulahu, sai dai ni abin da na san ina da shi, wanda da shi na dogara nake ganin zan tafi da shi aljanna, shine ina son Allah da manzan Allah. Walakin ni, kaga jawabin hadisin kenan. Walakin ni uhibbullaha wa rasulahu, sai dai ina son Allah da manzan Allah. Kaga soyayya kenan. Sai manzan Allah sallallahu sai ya ce mishi, anta ma'aman ahbabta, kana tare da wanda kake so. Shikenan, an gama amsa. Kana tare da wa? Da wanda kake so. Kenan a ranar tashin alkiyama duk wanda kake so kana tare da shi. Mun karanta a baya luzumul muhabbatin nabi, ko a baya na yadda Allah madaukakin sarki ya shimfiɗa abubuwa guda takwas, ya ce duk wanda ya zaɓi ɗayan takwas ɗin nan akan san Allah da manzan Allah da san fita jihadi, to wannan mutumin fasiki ne, kuma ya jira azabar Allah. Ko to gashi kuma a nan manzon Allah sai na gaya mana ran tashin alƙiyama duk masoyin shi yana tare da shi. Haka duk abin da duk wanda kake so ya zama kafi fifita soyayyar wannan abin, to ran tashin alƙiyama za a haɗa ka tare. Shi yasa kake ganin ko a hadisai da suke magana akan fassaran allazina yaknizuna az-zahaba wal fidda, ko zaka ji hadisi ya ce ranar tashin alƙiyama dukiyar da mutum ya tara ya ɓoye, ya ƙi fidda zakka, ya ƙi fidda, ya ƙi infaki, ya ƙi yin taimako da ciyarwa da abin da ya kamata a cikinta, manzo Allah sai ya ce ran tashin alƙiyama wannan dukiyar ita za ta zama azaba a gare shi, za a narka mai ita, ana masa azaba, za ta zama miciji mai baki biyu, baki ɗaya zai kama nan muƙamuƙin shi, baki ɗaya kama nan, ana masa azaba da ita. In yayi ƙara, sai wannan dukiyar sai ta ce, a'a, wani irin kuka za ka yi? Ni da kai ai akwai fahimtar juna. Ni ce wannan wanda kake so ɗin nan ka ɓoye ka hana kowa a gidan duniya, ni ce yau muke tare. Kaga almar'u ma'aman habba kenan. Allah ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka soyayya ita take lazimta biyayya. Kaga a nan manzo Allah sallallahu alaihi bai maganan biyayya, bai maganan a'a, almar'u kawai anta ma'aman ahabbta, kana tare da wanda kake so. In dai an samu farilla ta tsaya, Islam ya tsaya, to soyayya ta biyo baya. Sauran wani abu to zai zama kwaskwarima ne wa sauran abubuwan. Amma in aka rasa soyayya, to har aikin farillan ma ba zai yi amfani ba kuma. Soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ko innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'al lahumur rahmanu wudda.
Suka ce wuddun nabi kenan. Duk wanda suka yi imani, Allah ya yarda da imaninsu, suka yi aiki nagari, to Allah zai ba su soyayya. Allah zai sanya musu soyayya, zai sanya musu soyayyar annabi kenan. Saboda haka sakamakon in kai aiki nagari, kai imani, Allah ya karɓa, sai ya saka kaso annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka wato alamar rashin karbuwar aiki shine wato nisanta daga soyayyar manzala sallallahu alaihi wa sallam. Mutum ya riƙa cigiyan, to wai shi san annabin nan da aka dame mu, a ina ma aka ce a so shi? To da kaji wannan, to akwai tuhuma a ayyukan shi, akwai tuhuma a ayyukansa. Saboda innal ladzina amanu wa amilus salihati, sannan ne sai yaj'alu lahumur rahmanu wudda, a wata fassaran kenan. Anta ma'a man ahbabta. Kuma wannan hadisi ne, wato hadisi ne shamil, hadisi ne da kowa yana ciki, duk masoyin annabi sallallahu alaihi yana ciki. Samun kusanci da manzon sallallahu alaihi wasallam shine gwargwadon soyayyarka da shi, gwargwadon soyayyarka da shi, gwargwadon kusancinka da shi, domin soyayyan ke bayuwa ka yi aikin da zai kai ka kusa da shi sallallahu alaihi wasallam. An tambaye shi a wani hadisi, ya rasulullahi, wa ya fi kusa da karanta tashin alƙiyama? Yace wanda ya fi yawaita min salati. To shi ko ai yawaita salati, soyayya ke sa a yawaita salati. Kamar yadda nace soyayya ke sa koyi, haka ne, soyayya ke lazimta koyi. Shi yasa suke cewa da'awar koyi babu soyayya baya da amfani. Misali mutum ya ce shi Allah ya yabi annabi, ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ba inda Allah ya ce ya so manzon Allah. Ma'ana kamar yana so ya ce shi ba zai so manzon Allah ba, amma zai bi shi. To wannan biyayya ba ta masa amfani ba, ba ta masa amfani ba. Biyayyar da take ƙarƙashin soyayya ce ta lazimta maka zuwa ga biyayyar, ba wai a dole ba ne, ba tilasta ka aka yi ba, ba wani abu ba ne wanda tsoro yasa kake yi. Soyayya da shauƙi na manzo Allah sallallahu alaihi yasa kake koyi da shi. Duk abin da aka kana jin daɗi, irin kazan nan da zan yi, annabi ya taɓa irin abin, ko ya ce a yi irin abin, ko zai yi murna da wanda ya yi irin wannan abin, to shikenan soyayya ta tabbata. Allah ya ƙara mana soyayyarsa. Wa an Safwan ibn Qudamah radiyallahu anhu: hajartu ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa ataituhu fa qultu: ya rasulullah, nawilni yadak ubayi'ik. Fanawalani yadahu fa qultu: ya rasulullah, inni uhibbuk. قال: المرء مع من أحب. وروى هذا اللفظ عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم عبد الله بن مسعود وأبو موسى وأنس وأبي ذر الغفاري بمعناه. An karɓo daga Safwan ibn Qudama ya ce na yi hijira zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai na je masa. Da na yi hijira na koma Madina, yayi hijira wato ya koma Madina kenan. An karɓi wannan hadisin daga wajen ɗansa, ina tan sunan shi Ya'ala bin Safwan bin Qudama. Ana da saɓani akan shi ainihin wanda aka karɓi hadisin daga hannunsa, ɗan shi Safwan ɗin, cewa sahabi ne ko tabi'i, amma shi Safwan ɗin babu saɓani cewa sahabi ne. To ɗan nasa wanda bai kawo sunan shi ba anan. Safwan ya ce na yi hijira na je wajen manzala sallallahu alaihi wasallam, sai na ce da shi, ya ma'aikin Allah, ba ni tafinka, ba ni hannayenka masu albarka in maka mubaya'a. Wato in yi ma Allah mubaya'a kenan ko? Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi waman awfa bima ahada alaihi Allah fasanutihi ajran azima. Ya Rasulullahi, ba ni tafinka, hannunka in maka mubaya'a. Fanawalani yadahu, ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙo mun hannunsa, ya miƙo mun tafinsa. Fa qultu, ya ce da na riƙe tafin sai na ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni uhibbuk, wallahi ina son ka, ina son ka ya ma'aikin Allah. Qal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, almar'u ma'a man ahabba, duk mutum yana tare da wanda yake so. Ma'a nan fa ma'iya ne, ka san ma'iya? Ma'iya shine wato irin ana taron nan, taron da ba a rabuwa, shine ma'iya, taron da koyaushe ana tare ba a rabuwa. Almar'u ma'a man ahabba shine hadisin da sahabbai, kamar yadda ya ce an rawaito wa, kamar yadda ya ce Abdullah bin Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari, Anas bin Malik, Abu Zar sun rawaici wannan hadisin da wasu lafazai ko. Shine hadisin da sahabbai da zaka ji sahabi ya ce, wallahi in ban da ranar da na shiga addinin musulunci Babu ranar da na ji daɗi na farin ciki kamar ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min almar'u ma'a man ahabba. Saboda aƙiba ake dubawa. Aƙiba, kana da san annabi, shikenan, kwantar da hankalinka. Lahira insha Allah lafiya lau. Insha Allah da ka binciki zuciyarka, ka binciki zuciyarka, ka auna ayyukanka. Shi kuma da wuri da wuri yadda ake gane ana son annabi shine ka ji kana iya barin komai don annabi, kana tsoron saba wa Allah saboda annabi, kana koyi da ayyukan annabi. Wa'annan alamomi ne na kana son shi. Saboda haka soyayyan nan ba da'awa bace a baki, mafhum? Ba da'awa bace a baki, aiki ce. A yana su khallul hazla, khallul hazla, waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i, jadda bara'i. Saboda haka ita ba wai ita soyayya manzo sallallahu alaihi ba a baki ba ne, ba a yawan waƙe-waƙe ba ne, ba a yawan tarukan maulidi take ba, ko ba a yawan biya kasidu take ba, da sauran duka dai abubuwa da wasu ke ɗauka su ne soyayya. Ba shi ne soyayya tana nan cikin yaya koyinka da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ko da kuwa an samu kusuri wajen koyi, idan soyayya ta gaske ne, to za ta maka amfani, kamar yadda makaranta a baya, ko za mu karanta a gaba hadisin Abdullahi a wanda ya shawo giya kwana ɗaya, biyu, na uku, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai su mai bulala. Sun je suna mai bulala, wani ya ce, wani ya zage shi, ya ce Allah wa ranka nan, sai ya ce a kar ka taimaki shaɗan akai shi, dan mutum ne wanda ban san komai a gare shi tare da shi ba sai san Allah da san manzon Allah. Saboda haka alaman soyayya na farko shine biyayya, koyi. Sannan ka ji cewa kana ma barin saɓan Allah ne domin kana kunyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ce sallallahu alaihi wasallama duk ayyukan al'ummansa ana bujiran mai da su ranar Alhamis, ana bujiran mai da su ayyukan al'ummansa, ko hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, rayuwa ta alkhairi ce a gare ku, in rasuwa ta ma in na rasu alkhairi ce a gare ku. Aka tambaye shi, ya Rasulullahi, ta ya ne rayuwanka ya zama alkhairi a gare mu? Yace saboda faɗin Allah madaukakin sarki, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Yace saboda ina cikin ku Allah ba zai muku azaba ba. In na rasu kuma zan muku wani aiki, shine aikin za a riƙa kawo min ayyukanku na sati da kuke yi kafin a kai wajen karɓan aiki, wato kafin a kai wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kowa sai an kawo min littafinsa, zan duba in bincika. In na duba na bincika, duk wanda na ga ya yi daidai cikin ayyukansa zan mai signing, wanda na ga kuma kurakurai zan gyaggyara masa kurakuran, in dan masa dan darasu, sannan sai in miƙa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga idan kana kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zaka ji kunyar saba wa Allah. So zaka ga a'a, to ai wannan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga ni wane ya ce kar in yi kaza, ya ce Allah ya ce kar in yi kaza, kuma aikin nan in na yi Annabi zai gani, ko zai gani. Ko surukinka kana kunyar ya ga wani abu maras kyau da kake yi, na tabbata siriki fa wanda kawai yarsa ya baka wataƙila ko kake zaton zai baka, kana kunyar ya ga, balle Annabi Muhammadu wanda kana fatan ranar tashin alkiyama ka shiga ƙarƙashin tutarsa cikin al'ummar shi, ya ce wane nawa ne, ko kuma ka yi kafaɗa da kafaɗa da shi wajen shiga gidan aljanna. Wato manzo sa san kana cikin wanda zai ce eh, ku shiga, nawa ne. Shine ma'anar kafaɗa da kafaɗa din. Yana tsaye zai ce wane nawa ne, sai ya dafa ka zaka shiga aljanna. Allah ya sa muna ciki. So da haka duk mai kunyar Allah da manzon Allah to zai bar saɓan Allah. Duk mai kunyar Allah da manzon Allah to zai riƙa koyi da manzon Allah. To wannan su ne alamomin soyayya. Allah ya ƙara mana. Ya ce wannan sahabbai da aka ambata, Ibn Abdullah ibn Mas'udin, Sayyidina Abdullah ibn Mas'udin, Sayyidina Abu Sa'id al-Ash'ari, Sayyidina Anas bin Malik, Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari, duka an rawaici wannan hadisi da wannan lafazi daga wurin su na almar'u ma'aman ahabba. Wa an Ali radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akhadha bi yadi Hasan wa Husayn radiyallahu anhuma ko alaihim assalam, faqala: man ahabbani wa ahabba hadaini wa abahuma Wa ummahuma kana ma'i fi darajati yawmul qiyama. Allah. An karɓo daga Sayyidina Ali, hadisin Imam Tirmidhi ne ko yana cikin sunan na Imam Tirmidhi da sunan na al-Imam An-Nasa'i, Ahmad ibn Shu'aib An-Nasa'i Al-Makki. An karɓo daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karrama wajha wa alaihi salam, yace manzala sallallahu ya kama hannun ƴaƴansa. In ka ce ƴaƴan Annabi daidai ne, haka Annabi yake ce musu ƴaƴana. In ka ce ƴaƴan Sayyidina Ali daidai ne, dan shine mahaifinsu. Yace to manzala sallallahu ya kama hannun Sayyidina Al-Hasan da Sayyidina Al-Husayn. A wata riwaya shine ya ajiye Hassan a damansa, ya ajiye Al-Husayn, wa da ƙani ne, ba 'yan biyu ba ne. Da yawa in an ce Hassan da Husayn, mutane suna ɗauka 'yan biyu. Su Hassan da Husayn na asali 'ya'yan Sayyida Fatima alaiha salam, su 'yan biyu ne, ba wai 'yan biyu, sorry, wa da ƙani ne. Tsakaninsu ma ya kusa shekara 2 tsakaninsu, wa da ƙani ne. An haifi Al-Hasan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani suna zaka sa mishi? Ya ce ina so in sa masa suna Harb. Ya tambaye Sayyidina Ali, sai ya ce a sa masa Al-Hasan, ya fi Al-Harbu ma'ana. Ya sa masa Al-Hasan. Da shekara da wani abu ta zagayo, aka sake haihuwa, ya sake kawo shi, manzo Allah sai ya ce to wannan kuma me ka sa mai? Ya ce mai Harb. Ya ce a'a, shi kuma sa mai Al-Husayn. Haka da aka haifi Muhsinu wa ko shi kuma ya ce shi ma Harb, ya ce a'a, Muhsinu dai. To duka dai kaga duka daga Hassan ne. Manzo Allah sai ya aji Hassan a dama alaihi salam, ya ajiye Al-Husayn a dama, a hagu, a ɗaya daman kenan ko a ɗaya daman, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kilta yadaihi yaminun, duk hannayensa dama ce, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ajiye su ko ya riƙe su, sai ya ce man ahabbani, duk wanda ya so ni, mu ji wannan da kyau, duk wanda ya so ni, irin hadisan da nasibawa ba su son ake karantawa ko da ka fara karanta irin wannan hadisan sai a fara ce maka shi'a, shi'a. Eh wallahi shi'a ne, shi'atun nabiyyi ba wa ahli baitihi ba. Eh, in dai wannan ne ai duk mu'mini dan shi'a ne. In dai san ahli baiti shine shi'a kadai, to duk mumini dan shi'a ne. Wanda kuma shi ba dan shi'an annabi ba ne ya daga hannu. In dai na soyayya ne ko ba shi'a na bangarancin sahabbai ba. Faƙala sai ya ce duk wanda ya so ni wa ahabba hadaini, kaga wani sharadi, duk wanda ya so ni ya so waɗannan guda biyu, Alhassan wal Husain alaihi assalam, wa abahuma, la ilaha illallah, ya so mahaifinsu. Dan kar ka ce to ai su dan alaƙa su da annabi ne cewa jikokinsa ne, to hada babansu. Man kuntu maulahu aliyun maulahu, ko ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Ba wani mutum, ba wani wanda ya samu, wato duka sahabbai in ka tattara duka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka tattara darajojinsu da manƙabobinsu da abubuwan da aka rawaito na matsayinsu da yaban da annabi ya musu da yadda yake son su, dukkan su ba kamar Sayyidina Ali. Ma'ana ba wanda nassoshi suka zo da yawa suna faɗan darajojinsa da matsayinsa da fadalarsa duka cikin sahabbai kamar al-Imam Ali alaihi salam. Ko kuma gaskiya ne ya zo a nassi cewa Sayyidina Ali shine wato shi kaman gasket ne tsakanin imani da kafirci, soyayyar shi. Ma'ana shi wato kaman ka ce shi wani, me ya kamata in ce, shi kaman wani fasila ne da yake raba tsakanin imani da kafirci. Duk mumini shine za a ga ya so Sayyidina Ali, duk munafiki za a ga ya ƙi Sayyidina Ali. Shine kawai bambanci. Kar ka raba, kar ka daɗa, kar ka raga. Alaman imani san Aliyu da ahalin gidansa, alaman munafinci kin Aliyu da ahalin gidansa. Babu saɓani a wajen malaman ahlus sunna wal jama'a dukkan su gaba ɗaya akan wannan duka. Eh gaskiya ne san sauran sahabbai ma imani ne, amma dai wanda aka ji wannan nafsan bilisanin nabi sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Ali. Wa abahuma, wanda ya so babansu, wa ummahuma, ya so mahaifiyansu, ita ce Sayyida Fatima alaiha salam, bud'atun nabi.
Ko alaiha salam, Sayyida Fatima alaiha salam, Fatimatu Zahra Albatul, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce tsoka ce daga gare ni, Fatimatu bid'atun minni. Yace to duk wanda ya so wa'innan, ya so ni, ya so waɗannan jikoki na guda biyu, Alhassan wal Husain alaihi salam, ya so mahaifinsu al-Imamu Ali alaihi salam, ya so mahaifiyansu Sayyida Fatima alaihi salam, Allah ka ƙara mana san su, Allah ka tashe mu da suran tashin alkiyama. Kana ma'i fi darajati yawm alqiyama. Wanda Allah sai ce to duk wanda ya so su, ya so mu haka yadda na faɗa ɗin nan, ya ce to yana tare da ni fi darajati, a matsayina, ma'ana a estate ina. Darajati ana yana nufin kamar kace estate. Ka san ita ma aljanna daraja daraja ce, kashi kashi ce, hawa hawa ce. A hawa hawan ma ko Jannatul Firdausi, illiyina, kaza, wato a su ma hawan a kowace ita ma har yanzu wato gari gari ne, kamar ka ce dai misali garuruwa. Na tabbata kowa da yake nan cikin mu gaba ɗaya ya fi son ya mallaki gida a Abuja akan ya mallaka a garinsu. Haka ne ko ba haka bane? Kowa yana son gida a Abuja ko? A Abujan ma kowa ya fi so ya zama kusa da ina cikin Abuja akan nesa da wajen, wato waje-wajen Abuja. Wato ya fi son inda ya dan kusa da Bila Bila, tunda ya san ba zai samu a Bila ba. Akwai masu gidajen a Bila. Mai wannan masallacin wanda ya bamu wannan masallacin, Allah ya saka masa da alkhairi, Alhaji Wada Aliyu, gidansa a Bila yake misali. Kaga dai kenan akwai da ɗaukun mutane wanda suke da gidaje a Bila. To ba matsayi a Abuja kamar a ce kana da gida a Bila. To ina kuma ga a ce kana da gida a aljanna? A aljanna ma a ce a Jannatul Firdaus ko a alal illiyin, kuma a ce a estate ɗin da Annabi yake, ma'ana a inda gidan manzon Allah yake, a nan kake da gida. Ai ƙarshen tsadar gida kenan a aljanna. To kana son samun gida a aljanna? Kana son samun gida kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zama makwabcin Annabi a aljanna? To ka so Annabi, ka so Sayyidina Hassan da Hussein, ka so Sayyidi Ali, ka so Sayyida Fatima alaihi salam. In ka so wannan, to shikenan, wannan ka cika sharuɗan samun gida a aljanna. Amma in ba haka ba, to ba haka ba. Eh, insha Allah. Wa ruya anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa qala: ya Rasulullahi, la anta ahabbu ilayya min ahli wa mali, wa inni la adhkuruka fama asbiru hatta aji'a fa anzura ilayk, wa inni dhakartu mauti wa mautak fa araftu annaka idha dakhalta al-jannata rufi'ta ma'a an-nabiyyin, wa idha dakhaltuha la araka. فأنزل الله تعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، ذلك الفضل من الله. الله أكبر. فدعا به فقراها عليه. يا الرويتو cewa wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, a wata riwaya an ce wannan mutumin Sauban ne, maula Rasulillah, wato ‘yantaccen bawan manzan Allah, ko ka ce hadibin manzan Allah kawai, Sauban. Wata ruwaya kuma an ce wani daban. Ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, wallahi na fi son ka akan ahalina da dukiyata. Duk abin da na mallaka na ahalina da dukiyana, na fi son ka akan wannan abin. Na ma'anan shi, na yadda in rabu da wannan abin saboda kai, ya Rasulallah. Sannan nakan tuna, in na tuna ka ya Rasulallahi, ba na iya haƙuri sai na zo na ganka, tunda ana raye yanzu. Da na tuno ka, duk abin da nake shine in zo in yi ido huɗu da kai, in yi mushahada, ya Rasulallah. Kaga sahabi abin da yake faɗi ko? Ya Rasulullahi, in na tuna ka, wallahi ya Rasulullahi, ba na iya haƙuri sai na zo na ganka. Sai dai kuma nakan tuna wata ran za a wayi gari, nakan tuna kayi wa fati, ni ma na rasu, ya Rasulullahi. Kuma na san in kai wa fati, ya ma'aikin Allah, kana aljanna, Allah ya zai ɗaukaka matsayinka ne a inda annabawa suke, wato ƙarshen mafi darajan aljannatai. Ni kuma in na rasu, Ko na shiga aljanna, ya ma'aikin Allah, zan zama ba zan ganka ba, ya ma'aikin Allah. Ya ce to in na tuna wannan kuma shine damuwa da tafi min damuwa. To da ya faɗi wannan, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya saukar da ayan cikin Suratul Nisa, aya ta 69, wa man yuti illaha war rasula. Kaga sai Allah ya fara da me? Da biyayya. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim. Kenan ni'ima ne, ganin damar Allah ne. Bayan kayi biyayya wa manzan Allah, wa man kayi biyayya wa Allah, kayi biyayya wa manzan Allah, to ganin damar Allah ne kuma ya maka falala, shine ya ɗauke ka da fadalarsa, kuma kai dai ka yi abin da ya ce ka yi, ko shine ka cika dukkan abubuwa na wajibi, ka sauke wajibinka. In ka sauke wajibinka, to shikenan, kuma sai ka jira Ubangiji, shi ma shi kuma zai maka cikin ni'imarsa sai ya haɗa ka. Shine ayar da na karanta ɗazu, innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'al lahumur rahmanu wudda. In ka samu wuddu, ko ba almahabbatu kenan ba, ka samu almaru ma man ahabba, anta ma man ahabbta, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wancan hadisi ko. To duka dai ita ma wannan ayan shine dai wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi wa Allah biyayya sau da kafa, yayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyayya, to fa ulaika, wanda suka yi wannan, ma'allazina, suna cikin waɗannan da an amallahu alaihim, Allah ya bisu ni'ima. Allah ka mana wannan ni'ima. Allah ka ba mu ikon binka. Allah ka ba mu ikon bin annabinka. Allah ka hane mu saba maka Allah, ko da muna jin daɗin sabawar, ya Ubangiji, komai daɗinta, komai sauƙinta, Allah ka hana mu. Allah ka ba mu ikon maka biyayya komai yadda muke jin nauyin abin da yadda muke kasawa, ya Ubangiji, ka sauƙaƙe mana, ka ba mu ikon ka kuma ka amsa mana. A ma'allazina an'ama Allahu alaihim, suna tare da wanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyina, daga cikin annabawa, was-siddiqin, da siddiqai, wato za su zama tare da annabawa kenan da siddiqai. Siddiqai shine kamar ka ce sahabbai masu matsayi na ƙarshe wanda daga matsayinsu kawai sai na annabawa. Wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am. Da siddiqai, wa shuhada, da shahidai, ma'ana waɗanda suka ba da ransu don ɗaukaka kalmar Allah, suka yi shahada a wurin yaƙi. Wasalihina, da salihan bayin Allah, waliyai kenan, muminai na ƙwaloli. Wa hasuna ula'ika rafiqa. Allah maɗaukakin sarki ce lalle wannan yayi kyau da waɗannan da suka kasance abokan tafiyan waɗannan, suka zama rafiq ɗinsu, wato haɗuwansu tare kenan. A daga nan sai manzala sallallahu alaihi wasallam sai aka kira wannan mutumin Sauban ɗin ko ma kowaye, yasa aka kira shi, sai karanta masa wannan ayar, sai ya ce to shikenan, yau yanzu an saukar da ayar da za ta wanke maka hawayenka na cewa ranar tashin alkiyama kana tunanin in an rasu shikenan, ni ina wani wuri daban, kai kana wuri daban, ba za a haɗu ba. To ba haka ba ne, ana tare. Yadda ake tare a duniya, ga ka gani, to a lahira ma ga ka gani, amma sharaɗi wa man yuti illaha war rasula, wa man yuti illaha war rasula. Sharaɗin farko kenan. Ba mutum ya miƙe kafa ya ce ai shikenan mu na annabi ne, muna son annabi, ko ya ta fama da waƙe-waƙe da ƙasidu da mandirai, ko da tarukan maulidin ƙasa da maulidin jiha da maulidin kaza, amma ba shi, baka ganin shi a sallar jam'i, baka ganin shi wajen cika amana, baka ganin shi wajen gaskiya. Duk wani abu da Allah ya ce ai baka ganin shi a wurin, amma ya ce maka shi san annabi. Ai wannan yana ƙaryata san annabin da yake ne. Ko mun karanta baitocin da malami Ashifa ya kawo a baya, ko na cewa ta'asil ilaha wa anta tadhharu hubbahu hadha mahalun fil qiyas badi'u, ko in kana hubbuka sadiqan la ta'tahu. Saboda me? Saboda innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana son Allah kuma kana saba wa Allah, kai wannan fa ba zai wannan a kiyasi hankali ba zai karɓi wannan ba. Ka ce kai na Allah ne kuma abin da Allah ya ce kar ai shi kake yi, a ba na Allah ba ne. In kai na Allah ne, to zaka yi abin da Allah ya ce a yi, ka bar wanda ya ce a bari. Wannan ma'auni ne mai kyau wanda kowa zai gane alaman yana so ko baya so, yana bi ko baya bi. Wa fi hadithin akhar kana rajulun inda an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yanzuru ilayhi la yatrif faqala ma baluk? قال بأبي أنت وأمي أتمتع من النظر إليك، فإذا كان يوم القيامة رفعك الله بتفضيله. فأنزل الله تعالى الآية A wani riwaya, a wani hadisi daban, kamar yadda ya zo cikin Manahil Safa, wannan riwayar na biyu za mu karanta yanzu, Imamu Sayyidi ya kawo shi cikin Manahil Safa bi takhrij hadisin Shifa. Suna cewa bai kawo takrijin hadisin bai da takriji, amma dai Imamu Sayyidi ya kawo shi cikin Manahil Safa, cewa wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tare da shi, sai ya kura wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kallo, ya baya kiftawa. Shine suke cewa kallon ƙurilla ko irin yana ta kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kura ido, kallon da kana kallon to kallon yana fassara maka wani abu a zuciyar mai kallon. Ya ki wato la yatrif, baya ko kiftawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi: "Ma baluk, me ya faru? Me ke tare da kai? Me damuwanka ne?" Kala, sai ya ce: "Bi abi anta wa ummi ya Rasulullahi, uwa da ubana fansa a gare ka ya ma'aikin Allah. Atamatta'u minan nadri ilaik, wallahi ina jin daɗi da kallon ka ne ya ma'aikin Allah. Fa idza kana yawmul qiyamati, amma sai dai in ranar tashin alkiyama yayi kuma, rafa'aka Allahu bi tafdilihi, Allah zai ɗaukaka ka da fadalarsa zuwa matsayi wanda ya dace da kai a aljanna, wanda ni kuma bana wurin." Kaga kenan wato yana kallon bari ya more a duniya, tunda yanzu gashi ga manzo ya sallallahu alaihi gashi, to bari ya more. Shi yasa yake ta wannan kallon bai ko kiftawa, saboda yana tunanin in an je lahira yana ganin kamar wannan kallon ya mai tsadar gaske. To shine sai Allah ta'ala ya saukar da wannan ayar, wa man yuti Allah war rasula, cewa kai dai kai biyayya. Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allah fa ulaika ma alladhina an'ama Allah alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah. Allah ka ba mu wannan fadalan. Shi yasa lokacin da wani cikin sahabbai yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, ko hidiman zuba ruwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi: "Me kake so in maka? Zaɓi duk abin da kake so yanzu, lokaci ne na wato dama, na baka dama, duk me kake so faɗi kawai, ko me ka faɗa in maka." Sai ya ce: "Rasulullahi, ma iya tuka fil janna. Wallahi Rasulullahi, ni ba abin da nake so kamar in zama tare da kai a gidan aljanna, ga ni ga ka yadda muke a duniya tare yanzu, na zuba ma ruwa kayi alola a matsayina na hadimin ka, to aljanna ma in zama haka." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: "Aw ghairu zalik, ko dai wani abin daban, zaɓi dai wani abin daban." Misali kamar ya ce: "Ya Rasulullahi, raƙumi nake so, ko gonar dabino nake so, ko raƙumi kaza nake so, ko kuɗi nake so kaza, ko lamunce mun nake so ka yi." Kaga shi ne wataƙila abin da zai fara zuwa wasu a ƙwaƙwalwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ka me kake so. Na san da yawa da yawa mutane da masu son ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, da annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce me suke so, za su ce kuɗi, kuɗi, ko musamman irin wannan lokacin, musamman irin wannan lokacin. Ranar muna tare da wani a wani majalisi da muke karatu, wani ya bani mamaki, ya ce shi wallahi da a kai shi umra, wanda a bashi buhu 10 na shinkafa. Ko da yake to, amma imaninsa ne. Amma ni wallahi zan iya sai da buhu 10 in tafi umra idan ba zan atsala iyalina ba, ma'ana idan ina da wata ƙari. Buhu 10 yanzu nawa ne? Kamar ka ce 700,000 misali. To wai shi daga kai shi ya gama ya je umra, ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya je ya yi ziyarar umra, wai gwanda ka bashi buhu 10 wanda zai ci ya cinye ya zama kashi. Zalika mablughuhu min al-ilm. Ko shi iya masaniyan shi kawai shinkafa ya sani. To wannan da annabi zai gani ma ya ce me kake so, zai shinkafa. Wallahi tallahi. To ka duba irin wato irin taraki na sahabbai da imaninsu. Gashi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma irin wannan tambaya bai tuno komai ba sai ma iya ƙarshen fa abu kenan fa na ƙarshen ƙarshe, ba iya tuka fil janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya sake ce mishi ko dai wani abu daban. Ya ce Rasulullah, ni dai ba abin da nake so ma iya tuka. Sai ya ce to in dai wannan kake so, to fa inni ala nafsika bi kasrati sujud. To in fa wannan ne sai ka tashi ka zage dantse ka taimake ni, ni ma na maka, amma ni ma sai ka taimake ni akan hakan. Ka taimake ni da yawan nafilfili da yawan sallah, qiyamul laili shine kasratu sujud a nan. Ka taimake ni da yawan nafilfili. Kaga la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha Wa rijlahu allati yamshi alaiha. Ko koma a fa iza hababtuhu kuntuhu. Shikenan, magana ta kare, ya zama na Allah. Sai Allah ya zama jinsa, ya zama ganin shi, ya zama jinsa. Shi ne wanda zaka ji ana cewa as-sufiyu ghayatuhu huwa Allah, as-sufiyu ghayatuhu huwa Allah. Ma'ana sufi gayar abin da yake nema shine ya samu Allah, ba wai ya zama Allah ba. Ana zama Allah ne? Allah shugaban ƙasa ne balle ka yi takara ka ci? Da wani malami ya taɓa fassarawa ko as-sufiyu ghayatuhu wala shine ma'anan shi gayarsa kawai duk abin da zai dan Allah, zai dan Allah, ba fa dan lada ba, shi ba wai dan aljanna ba, a'a, Allah ya cancanci a yi dan shi. Abin da zai ba da kuma wannan falalarsa ce. Zalika fadlu, zalika menene fadlu min Allah. Kaga ai nan ma sai da ya ce wa man yuti Allah rasul fa wato ne aka sai ya ce zalika fadlu min Allah, fadlan Allah ce. In ya ga dama ya baka, in ma bai baka ba wanda ya isa ya tambaye shi. La yasalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Duk abin da kaga Allah ya baka, wallahi fadalarsa ce. Allah ya ba mu cikin fadalarsa. Wa fi hadisi Anas radiyallahu anhu: man ahabbani kana ma'i fil janna. Ya zo a hadisin sayyidina Anas bin Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabbani, duk wanda yake so na, kana ma'i fil janna, wannan yana tare da ni a gidan aljanna. Allahu akbar. Allah ya kara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu zama masoyansa na gaskiya, na haƙiƙa, ba na da'awa ba. Allah ya sa mu zama masoyan shi. Allah ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da soyayyar mu. Ina yawan faɗi a wajen tarukan maulidi da sauransu, nakan ce lokacin da muna yara muna bara a Bauchi, in muka je bara aka ba mu sadaka sai mu ce Allah ya kai gaban annabi. Ashe wata addu'a ce mai ita ce mafi ƙarshen addu'a ni dai yanzu a fahimta na. Allah ya kai gaban manzon Allah ko Allah ya kai gaban annabi. Ko Allah ya kai gaban annabi yafi Allah ya saka da alkhairi. Yafi in Allah ya saka da alkhairi watakila lada zai baka, amma in ya kai gaban annabi shikenan, ba maganar lada ake ba, maganar an je kwalolin ɗebi da kanka ne, ba ma maganar ɗiba ake ba a wurin, ai maganar kai ma sai dai ka bayar ne kuma ko. Amma in ka ji ana baka lada, lada ana baka, ai ana kirgawa ko. Amma za ka kai matsayin da inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Za ka kai inda ba maganar lada ake ba, maganar kusanci da Allah ake, maganar kusanci da Annabi Muhammadu ake. Shi yasa kaga salati bai da lada ko shi sakamakon shi Allah ya maka ne. Man salla alayhi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashra, ba ata'ullahu ashra ba, a sallallahu alaihi biha ashra ko, saboda girman wanda aka yi ba salatin, duk da ba kai salatin ba, nema kai Allah ya yi. To amma tun da dama kai baka isa kai ba, baka san yadda za ka yi ba, sai ka nemi Allah ya yi. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. To muka rasa yadda za mu yi, ya sallah ya za mu yi maka salati? Sai ce ku ce Allah ya mu. Shikenan, ka ce Allah ya mun. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ko ma dai da kowane irin lafazi, kawai dai ka ce Allah yi wa annabi salati, sai kuma kai ta ƙara yabo da kirari da kambamawa da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yabon da kambamawa da girmamawa da kake ƙarawa, kana ƙarawa ne fa Allah yana ƙara maka daraja kai kanka. Kana ƙarawa Allah yana ƙara maka daraja, kana ƙarawa Allah yana ƙara maka daraja. Ko shi yasa da yawan malamai suka tafi akan cewa shi salati kawai ana maganan wanda ya fi ƙunsar kalamai da lafuzai na girmamawa da kambamawa da darajawa, shi ya fi kawai a wurin Allah, shi ya fi a wurin Allah. In ka ji ana maganan salati kaza ya fi salati kaza, salati kaza ya fi kaza, ya fi salati kaza, wannan na wanda ba mu, na waɗanda ba muhaqqiqun ba ne a ilimi. Amma har Nasiruddin Albani cikin littafinsa Sifatu Salatin Nabi Ko shi ma ya tabbatar da magana makamanciyar wannan, cewa salati kawai wanda ya fi kunsar yabo da daraja da kambamawa, da shi yasa daga cikin salatan da ya kawo misalan har da salatul fati a ciki. A salatan da ya kawo misalai, ko da yake shi ya ce a wurinsa salatin da ya fi shine salatin al-Imam Shafi'i, ko a menene ma zakarahu zakiruna wa ghafala an zikril gafiluna, kamar haka dai. Yace shi a wurin shi yana kallon in an ce wani salati yafi wani, in har akwai wanda za a ce yafi wani, ce to yana ganin wannan yafi a wurin shi, shi Nasiruddin Albani ko. To amma mu a wurin mu salati yana fi ne daga waye salatin, ma'ana daga wane ne kai, ya tsarkin zuciyarka yake kai da kai salatin. Wani zai yi ɗaya, wani sai ya yi miliyan bai kai na ɗayan wancan ba wallahi. Saboda haka shi kan salatin ya danganta da kusancin ka da Allah, da kusancin ka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma lallai a mu riƙe salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wallahi zai zama mana wato magancewa daga dukkan komai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya ga sahabinsa, ko sahabinsa ya tambaye shi, ya Rasulullahi, raba lokuta na kaza ya zama kaso kaza cikin lokacin yi maka salati ne, sauran kuma in yi ayyuka na addu'o'ina da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yayi, amma da zaka ƙara lokacin salatin akan haka da yafi. Yace to Rasulullahi, in raba lokaci na biyu ya zama rabi duka lokacin da na samu daman zan yi wasu ayyuka na addu'a da auraye da sauransu, ya zama rabi salati kawai zan ma, rabi kuma in yi wasu ayyuka. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yayi, amma da zaka ƙara wa salatin lokaci da yafi. Yace to ya Rasulullahi, duk in bar komai ya zama duka faran ina duka lokuta na yi maka salati ne. Manzo Allah sallallahu ya ce izan tukfa hammu wa yakfaru zambuk, ko au kama qala alaihi salatu wassalam. Yace to in ku kai haka, duk damuwarka za a yaye maka, za a gafarta maka zunubanka, za a biya maka bukatunka. To me ya rage kuma? Akwai wani abu bayan wannan? An yaye maka bakin ciki, an gafarta maka zunubi, an biya maka bukatunka. Ai ba wani abu bayan wannan ukun da ba. To saboda haka mu riƙe salatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mun shigo watan safar, insha Allah muna sa ran za mu ware rana ta musamman wadda za mu yi maulidin Shehu Tijjani, ba maulidi na tara mutane haka ba, maulidi dai mu ware wani majalisi don yin magana akan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ko wasu majalisai ma, domin Shehu Tijjani ko shekara ka ware kana magana akan shi ba za ta ƙare ba radiyallahu anhu. To mun shigo watan sa, watan safar da aka haife shi 13 ga watan safar din. Insha Allah da wannan masallacin da sauran majalisanmu na ilimi za mu ware waɗansu majalisai don yin magana akan wane ne Shehu Tijjani, wace gudunmawa ya bayar a addinin musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara mana sansu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.